Wannan shi ne rai ɗore kamar yadda ake gani, wasu na ce mai rai-rai, wasu na ce rai dubu, wannan shi ne. To komai da muka gani a nan magani ne. Alal misali, wannan ‘ya'yan ga shi magani ne, wannan magani ne sosai. Idan suka bushe, suka ƙara yi da kyau suka bushe, ana tattara su ‘ya'yan ciki ɗin, idan aka tattara su akan busar da su a inuwa. Idan aka busar da su a inuwa, bayan sun bushe sai a ɗan soya su sama-sama. Idan aka soya sama-sama sai a niƙa ya zama gari. Wannan gari ɗin ana ɗiban ɗan ƙaramin teaspoon ana sa shi cikin ruwan zafi a ɗan sa zuma a sha. Yana magunguna kamar haka: yana maganin stone, yana maganin kidney infection, sannan yana maganin matsaloli da yake da alaƙa da ido, wato ciwon ido da cututtukan da suke kama ido, ko gani dishi-dishi, ko gani ko yanan ido, duk dai wata lalura da take da alaƙa da ido yana magani. Sannan har wa yau yana maganin hanta, ciwon hanta. ‘Ya'yan wannan da ake gani, ‘ya'yan ga su nan, yanzu nan gaba kaɗan zai yi girma sosai, zai zama ‘ya'yan kuma zai bushe, ana ɗiban ‘ya'yan ciki ɗin. Wannan kenan yana maganin ƙoda, yana maganin hanta, yana maganin matsalolin ido. Wannan ganyen yadda yake da huran nan duk magani ne, har sawayen shi magani ne. Wannan ganyen haka ana naɗe shi, a naɗe shi ya zamana cewa an dafa shi a cikin tukunya ko na ƙarfe ko na ƙasa ko ma wani irin tukunya ne, sai a ɗibi ɗan ƙaramin kofi a ajiye, sannan sauran a yi surace da shi, musamman ga waɗanda ba su da hawan jini, saboda wani lokaci surace ga wasu masu hawan jini yana iya masu illa. Abin da dai zan ce a taƙaice, ka tuntuɓi ƙwararren likitanka kafin ka yi. To idan aka yi suracen nan da shi kuma ana sha, a yi surace da safe da yamma, a sha maganin sau 3 a rana, ƙaramin kofi sau 3 a rana, tsawon kwana 3 ko sati ɗaya. In dai typhoid ne ko malaria ko zazzaɓin malaria, wannan yadda ka san yankan wuƙa ne. Duk yadda mutum ya kai yana fama da zazzaɓi, idan zai sha wannan haɗin, to da izinin Allah zai warke. Wannan daga cikin magungunan tana ma maganin mayu, tana lalata sihiri in dai ana sha. Shi yasa za ga wani lalura na maye ne, to sai aka ɗauka misali typhoid ne, sai aka je aka yi amfani da wannan, to zai warke har da maita ɗin. Tana da fa'idoji da yawan gaske. Idan aka ci gaba da bibiyan mu kuma aka ci gaba da bibiyan masana, za a ga irin waɗannan fa'idoji na wannan ciyawan. Na ganta ne a hanya, na ce ya kamata in ɗan ɗebo in yi ma mutane bayani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.